Ba domin rufin asiri da luɗufin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da rahamarsa da ya azurta jihar Kano da jajirtattun hukumomi na tsaro irin su hukumar Hisba da rundunar 'yan sandan jihar Kano, waɗanda suka tsaya tsayin daka domin yaƙi da miyagun laifuka. To fa da jihar Kano ta zama wata cibiya ta ta'addanci da sheƙe aya da dukkan wata ɓanna wacce ke ruguza al'umma. Duk da fa ƙoƙarin da 'yan sanda suke wajen bibiyar masu laifi da dukkan ƙoƙarin da hukumar Hisba take yi wajen bibiyar waɗanda suke aikata ayyukan da suka ci karo da addini da tarbiyyar al'umma, to fa daga jihar Kano wasu rahotanni marasa daɗi na ci gaba da fitowa game da ayyukan ta'addanci na matasa, musamman ƙwacen waya, ayyukan ta'addanci na garkuwa da sauran miyagun laifuka. Haka zalika daga hukumar Hisba ana ci gaba da kama kangararru na samari da 'yan mata waɗanda ke yin abubuwa na baɗala musamman a social media. Ba da jimawa ba an kama Murja Ibrahim Kunya, shahararriyar 'yar TikTok wacce take ta shahara wajen raye-raye da maganganu na rashin kan gado a social media. Ba a jima ba kuma ma sai ga shi kwatsam hukumar ta Hisba ta sake cin nasarar damƙe wata mai suna Ramlatu, wacce ita abinta ma ya ɗara na Murja. Wacce aka ganta a kwanakin baya a wani bidiyo da na ƙyamaci bidiyon sosai, shi yasa ma ko ɗauko shi ban yi na yi magana a kai ba. Inda aka ga wannan budurwa ba kunya ba tsoron Allah a social media tana cewa duk wanda zai aure ta ya aure ta, amma kuma sai ya auro mata macen da ita ma za ta aura. A taƙaice ba za ta iya zaman aure ba sai da macen da za ta riƙa yin maɗigo da ita.
Awa da Allah na rabu kawai fi sabilillah, kawai sai ka ce mun ina lesbian, ina lesbian. To akan dalilin me na ka ce? To bari in gaya maka, duk namijin da zai aure da in ya tabbata ma sai mun je mun yi ma cike fom da shi, sai mun je mun cike fom da shi in zai aure ni. In ba zai yadda na auro tawa matan ba ni ma wallahi wallahi sai dai auren nan a fasa shi. Bari ka ji in gaya maka, cikakken lesbian ce ni, yar maɗigo ce ni. Ni da sai na duba. Shi yasa kaga bana soyayya, saboda ni duk namijin da zai aure ni in ba zan kawo tawa ba a ciki wallahi sai dai ya bari. In ba zan kawo tawa ba wallahi sai dai ya bari. Bari ka ji in gaya maka. Ni yan lesbian ce, yes. Cikakkiya ma haka. In fa za ka aure ni to dole fa ni ma sai na auro tawa matar. Yawwa, in ba haka ba aure babu tsakanina da kai, wannan confirm ce. Bari ga abun da Basira ta faɗa. Sorry my dear, Allah ya sanya alkhairi. Amin sun mu amin, sai ma gobe za a fara tun uwarta. Wallahi. GLK fa, haba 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 mutane na. Kuma shine wani yana ce min wai ina lesbian. To ba dole na yi lesbian ba fi sabilillah. In ban yi lesbian ba me zan yi a rayuwata? Me zan yi a rayuwata ban yi lesbian ba? Ai lesbian duniya ce, lesbian daɗi ce da ita wallahi, wanda baya lesbian bai huta ba. Ai duk mijin da zai aure ni in ka tabbata ba zan aure.
To daga ƙarshe hukumar Hisba ta ci nasarar damƙe wannan yarinya, a yanzu haka tana ƙarƙashin tsaronta. Muna jira mu ji bayanan hukumar Hisba game da kama wannan yarinya. Ba shakka a ce a cikin al'umma a samu mutum irin wannan ba ƙaramar musiba ba ce. Lafazin da wannan yarinyar ta yi kaɗai a social media ya isa gayyato mana duk musibin da muke ciki, domin kuwa ta faɗi irin waɗannan maganganu a kafafen duniya ta shiru ta ƙyale, hukuma ta ƙyale, zai iya gayyato mana jarabawa irin wacce muke ciki. Shi yasa masu magana sun yi gaskiya cewa halin da muke ciki a Najeriya gaba ɗaya abin da yake haifar da shi shine saɓon Allah. Ire-iren waɗannan abubuwa da aka raina suna cikin abubuwan da suke gayyato mana musiba. Luwaɗi, maɗigo ba laifi ne mai sauƙi ba, to ya kuma batun zub da jini, duka laifuka ne munana. Abin da ya shafi batun zub da jini wani abu ne maras daɗi kuma ma ya faru a jihar Kano, kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar da wani bidiyo wanda a cikinsa ya zanta da wasu matasa guda biyu. Mutum na farko wanda ya faɗa cikin koma ya taka sawun ɓarawo, domin an yi amfani da wayarsa ne wajen kiran iyayen wani yaro wanda aka jima da ana neman sa. An neme shi an rasa tsawon kwanaki. Kwatsam suka ji kiran cewa an yi garkuwa da shi kuma ana neman kuɗin fansa naira miliyan 4. Sai dai daga bisani an tsinci gawar wannan matashi, an ce an jefa gawarsa ne a cikin sokawai. Bisa bincike da 'yan sanda da suka yi, sun ci nasarar cafke mai wannan waya tare da kamo waɗanda suka ari wayarsa suka yi amfani da ita wajen yin waya da idanun da iyayen wancan yaro wanda aka kashe. Abin mamaki, ɗaya daga cikinsu shi ma an yaudare shi ne. A son kuɗi da son duniya su suka rufe masa ido ya amsa buƙatar ɗayan wanda ake kira da suna Risi. Bisa ƙaddarawa Allah Subhanahu wa ta'ala, kwatsam baƙar rana ta sauka akan iyayen wani saurayi wanda waɗannan yara masu tunanin su yi garkuwa suka ci karo da shi a hanya yana tafiya. Daga nan suka fara kitsa yadda za su yaudare shi su kai shi wajen da za su halaka shi. Mene ne ya faru? Duka dai bari in haɗa ku da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano domin ku ji komai daga bakinsa da kuma mutanen da ya zanta da su.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda a nan jihar Kano. Wannan matashi da kuke gani, akwai ƙorafi da muka samu daga wani bawan Allah da ke unguwar Hotoron Fulani da ke nan cikin garin Kano a jihar Kano, akan cewa ranar 7 ga watan 2 na wannan shekara ta 2024 an yi garkuwa da ɗansa mai suna Abdullahi, ɗan kimanin shekaru 14, wanda kuma an nemi ya ba da kuɗin fansa naira miliyan 4. Wanda bayan samun wannan ƙorafi, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa laƙabi da fada da cikawa, ya tada dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin SP Aliyu Muhammad Awal, tare da ba su umarnin lalle-lalle a tabbatar da wato an kama waɗanda suka yi wannan aika-aika. To a wannan da kuke gani, bayan an kama shi, wanda ya tabbatar da irin abubuwan da suka yi, wanda ya kai ga shi wanda aka garkuwa da shi ma ashe an riga da ma an kashe shi. Sannan akwai waɗansu matasa da suka zo hannu ta dalilin bincike, wanda kama su da muka yi ya kamata a ce mun ja hankalin al'umma, musamman irin waɗannan ɓata gari da yadda za su iya sa mutum a matsala ba don bincike ba. To matasan dai ya yi amfani da wayar ɗaya daga cikin matasa yara, wanda kuma da ita aka yi ta neman wannan kuɗi. To shawara da za mu ba al'umma shine, duk wanda ya zo ya ce wai ka ba shi aron waya zai yi kira, na farko ka san waye, in baƙo ne ka san wa zai kira kuma da me zai faɗa. Gaskiya ana kula sosai, ana kiyayewa. Wanda dai gashi daga aron wayan yara matasa 'yan uwansa ya je ya amfani da ita ana neman wato kuɗin fansa. Ga dai mai waya zan fara sauraron sa domin mu ji ya ya ce masa. To kana ji na?
Eh, ina ji yallaɓai.
Yi mana bayani wannan ya kuka yi da shi da ƙarfi.
Ya zo ya tambaye ni aron wayata, sai na ce ba zan ba shi ba, saboda ina tsoron kan na ba shi ya siyar min da waya. Da na hana shi, sai na ga suna tare da yayana, abokin yayana ne. Kan na hana ya kalle ni da wata manufa. Sai na sami yayana na ce wane ya ce in ba shi aron wayata, zuwa gobe zai dawo da ita, amma in ba shi ko kan na ba shi. Yayana ya ce ka yi haƙuri ka ba shi, ko zai zambaci kowa ba zai zambace mu ba, ka yi haƙuri ka ba shi. Na ɗau wayata na ba shi, daga washe gari ran Talata ya ce min zai kawo ita ranar Laraba kenan. Laraba bai kawo wayata ba, Alhamis bai kawo ba, Juma'a na je na ari keke a gidan wani ɗan uwanmu, na ɗau keke na tafi Mariri.
Yanzu a taƙaice dai me aka yi da wayar taka?
Wani yaro suka kashe, suka yi kira da wayata, suka kashe yaron kuma suka nemi kuɗi ba a ba su ba, suka kashe yaron.
To kai yanzu zaka iya ƙara amincewa da waɗansu mutane ka ɗauki wani abu naka ka ba su haka wanda baka san su ba?
A yallaɓai, ni in Allah ya yarda wayan ma ba zan ƙara riƙewa ba.
A to aiwa, to kai mun magana da ƙarfi kuma a taƙaice.
Yallaɓai. Eh, eh.
Menene sunanka?
Sunana Ismail.
Ha, da ƙarfi mana.
Sunana Ismail Adam.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 22.
Da ƙarfi nake so ka mun magana.
22.
A ina kake da zama?
A Mariri Zara.
To ba mu labari me ya faru da wancan yaro Abdullahi?
Eh, abin da ya faru, akwai wani gaye a Mariri Magada. Muna zaune da shi, muna hulɗa da shi haka, muna tare da shi kenan. Har ta kai da mun fara saba ma tunda ina zuwa unguwar muna zama. Sai ya ce yanzu muna magana can mun ɗan jima haka mun ɗan jima. Ai ne mun magana fa shi fa kayan shaye-shayen nan ne babu samun kuɗi da yake da su. Ya ce min ya za a samu kuɗi ko ta halin yaya ne? Na ce kamar ya ta halin yaya. Ya ce to ka gane kawai ya za mu samu ɗan gidan masu kuɗi kawai a yi kidnapping ɗinsa a yi turo kuɗi. Tun abin ina ɗaukan sa no serious har abin ya samun shi a zuciyata. Sai na ce to shikenan. Sai lokaci ya ce mu je Hotoron nan ne muka je, ya ce min ina sai ina ɗan gidan haka ɗan masu kuɗin da za su ɗan bayar aka riƙe yaron. Sai na ce to shikenan muka je, sai na ga wani yaro Abdullahi ɗan unguwar mu ne a da, a unguwar Hotoro a da. Sai ya ce gashi nan wannan za iya, ya ce to ka san yadda za a yi? Na ce a'a. Ya me yake sayarwa? Na ce gaskiya ba abin da yake sayarwa. Ya ce to me kake tunanin yadda za a ja hankali? Na ce to gaskiya dai abin da na san suna sayarwa takalma suke sayarwa a kasuwa. Ya ce to ka san yadda za a yi? Na ce a'a. Ya ce to dan Allah ka ja mana wannan yaron mu je kawai mu ce ya zo gidan mu ya karɓi takalmi tunda shi bai san shi ba ni ya sani.
Ya biyo ku?
Eh, ya biyo mu.
To ya kuka yi masa?
Da ya biyo mu sai ina zuwa muna zuwa gida. Sai muka tsaya na bar su tare da shi gayen. Sai na shiga gida na ɗauko bokiti da ruwa zan yi wanki.
A taƙaice ina aka kai yaron?
Yaron bayan wani gini aka kai shi, bayan wani kango aka kai shi.
Me aka yi masa?
Kashe shi aka yi.
Da me aka kashe shi?
Da wuƙa aka kashe shi.
Wani irin kisa aka yi masa?
Yanka shi aka yi ta baya.
Ta ina aka yanka masa?
Ta baya aka yanka shi.
Da dai ina nuna min a jikinka.
Kamar nan gurin aka yanka shi.
Yaron ka dama ka san shi ne?
Eh, ni yaron na san shi.
To me yasa aka kashe shi?
Abin da ya sa aka kashe shi, ni ban san cewa za a kashe shi ba. Ni ko ya ce min za a riƙe shi a ba da kuɗi. Ni kuma
To yanzu mutane nawa ne suka yi wannan abin gaba ɗaya? Tun daga shirya garkuwar da kuma Da kai da waye?
Eh, mu biyu ne ni da shi. Ni da shi gayan.
Shi wanda ya gudu ko? Ya sunansa?
Sunansa Risi.
To kai yanzu ya kake ji a ranka?
Gaskiya inda nake ji a raina abun bai min daɗi.
Nawa aka nema kuɗin fansa?
Miliyan 4 ya nema
To a al'umma, kun ji dai abin da wannan matashi yake faɗa. Ka ce shekarunka nawa?
22.
Saboda haka al'umma, gaskiya a kiyaye. Saboda irin waɗannan matasa suna nan, kuma son zuciya ne da shaye-shaye ke kai su wannan ayyuka. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci.
To ‘yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, mun saurari wannan zanta da aka yi da waɗannan masu laifi. Ba shakka kamar da jami'in hulɗa da jama'a ya faɗa, akwai darussa cikin wannan abu. Wajibi ne mutane su yi taka tsantsan wajen wani ya ce ara min kaza, ara min kaza. Saboda duniyar jiya ba ita ce yau ba. Hatta saukar baƙo ka san wanda za ka sauka, in baka yi taka tsantsan ba wataran za ka sauƙi ɓarawo. Kai ko da wanda ka sani ne, matuƙar alaƙar ku da shi ba ta yi wani ƙarfi ba, ko kuma kun ɗauki wasu shekaru ba kwa tare da shi, to fa baka san irin hayaniyar da ya je ɗebo ba. Ka yi taka tsantsan wajen saukar shi a gidanka ko mu'amala da shi, saboda zuciyar mutane ta lalace. Daga cikin darussan da za a iya ɗauka a cikin wannan labari shi ne yanda matsin rayuwa da talauci da aka jefa al'umma yake taka rawar gani wajen cire imani da tsoron Allah daga zukatan mutane. Mutane na neman kuɗi ta kowace hanya, mutane na neman jin daɗi ta kowace hanya, duk da cewa wasu da yawa suna ganin cewa ma waɗannan laifuka ba zai yiwu a alaƙanta su da cewa talauci ne ya janyo ba, domin kuwa akwai sana'o'i da mutum zai iya yi ba tare da ya bi waɗannan hanyoyi ba. Na'am, wanda za a gaya wa haka, wanda ya yi fatawar cewa talauci zai iya sawa ya halatta mutum ya je ya aikata hakan domin ya sama wa kansa sauƙi. Amma ba wannan muke magana ba, muna magana ne akan yanayin da aka jefa ƙasa na bala'i na talauci da yunwa da ƙishirwa ya sa masu raunin imani suna yin abin da bai dace ba. Domin in muka duba masu yin waɗannan laifuffuka, za mu iya cewa a cikin society ɗinmu 10 ne cikin 100, misali aƙalla kenan, 10 ne cikin 100. Sauran 90 suna yin rayuwarsu ne kan sana'o'insu da ba su saɓa doka ba, ko da kuwa a ce wata sana'a ta ci karo da addini, amma a dokar ƙasa wataƙila ba wani abu ba ce ba. Ina ba mu misali ne kawai akan waɗannan masu aikata ayyukan ta'addanci ɗin. Me yasa su ma ba za su je su jarraba rayuwar da ba ta ci karo da addininsu da dokokin ƙasarsu ba? Me yasa ba za su je su yi ba? To amma abin da ya kai su ga yin hakan, ya taimaka musu wajen yin hakan cikin sauƙi ba tare da sun ji tsoron komai ba, shi ne dai wannan musiba da aka jefa mutane. Wannan musiba da aka jefa mutane ta tsadar rayuwa tare da ƙin zartar da hukunci akan masu laifi, yaya kake gani? Dole ne ire-iren waɗannan laifuka za su ci gaba da samuwa a cikin al'umma. Matsi ya yi matsi, talauci ya yi talauci, ga yunwa, ga ƙishirwa, ga rashin sutura, ba arabi ba boko, suna rayuwa a titi kamar karnuka, ba su da wani gata, sannan kuma ba ainihin wato doka tabbatacciya wanda suke da yaƙinin sun yi laifi za a zartar musu. Ko da kuwa a ce za a yanke hukunci mutum ya yi kisan kai, wa ka taɓa gani an fillewa kai ko an rataye? To saboda haka duk abin da za a aikata na miyagun laifuka a Najeriya ire-iren waɗannan, gwamnati tana da kamasho, tana da alhaki a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala, domin an jefa mutane cikin wahalar rayuwa, kuma in an kama mai laifi ba za a zartar da hukunci daidai da laifin da zai gamsar da al'umma ba. Allah Ubangiji ya kyauta. Haka zalika daga darussan da za mu iya ɗauka a cikin wannan labari shine wajibi ne mu riƙa zama da 'ya'yanmu su san da wa za su yi hulɗa. Sannan duk lokacin da wani ya kira su ya ce zo mu yi kaza, to su daina yanke abu da kansu su su kaɗai. Kai ba ma yara ba, har manyan mutane. Kada ka kuskura wani ya ce zo mu je waje kaza, ko ka zo mu haɗu waje kaza, ko ka zo ka karɓi abu kaza. Ka ɗauki jiki ka tafi ba tare da ka samu wani wanda za ku tafi tare ba. Sannan ka tabbatar iyayenka sun san inda ka tafi, ga wanda za ka je wajensa, kai inda dama har ma su yi waya. Misali inda waya ta lambar wanda za ka je wajensa, a kira shi su yi magana da iyayenka, kai ne wane wane, eh to ga ɗanmu nan zai zo wajenka kaza da kaza. Domin ya san cewa ba shi kaɗai ba ne ba, kuma lallai ne ya tafi da abokin rakiya. Komai shekarunka yanzu lokacin tafiya kai kaɗai zuwa wajen wasu mutane akan wata hulɗa yanzu ya kau. Ko da kuwa waɗanda ka sani ne akwai aminci a tsakaninka da su, dolen dole dai ya zamana akwai wata rakiya, akwai wasu bayanai tabbatattu da an san inda ka tafi. Ko ka yi text ga wasu ‘'yan uwanka na mun tafi guri kaza, wanda za ka je wajensa ma har da phone number sa inda dama ka tura, saboda gudun abin da zai je ya zo. Mun ga abubuwa da yawa ga su nan suna ta faruwa waɗanda suke ba su da daɗi. Daga ciki wani matashi a Suleja da muka ga an wai wasu sun ɗauke shi a napep sun tafi da shi, sun je ƙarshe sun kashe shi, sun ɗaure shi, sun ɗauke napep ɗin. Wannan wace irin ƙasa ce? Wace irin ƙasa ce? A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.